Kotun da ke sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta saka ranar da za ta yanke hukunci game da shari'ar. Hukumar tsaron farin kaya ta gano ana shirin yin zanga-zangar tayar da tarzoma domin ɓata sunan gwamnatin tarayya. Gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da ƙananan asibitoci guda 5 da aka tsara su a mota domin sauƙaƙawa al'umma a jihar. Aƙalla mutane uku ne suka rasa rayukansu sakamakon wata ambaliyar ruwa da ta afku a jihar Kebbi. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 18 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Satumba shekara ta 2023 miladiya. Sunana Amina Tar Muhammad Ruskuwa. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta sanya ranar da za ta yanke hukunci kan shari'ar zaɓen da ke tsakanin Atiku Abubakar, Peter Obi da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kotun zaɓen za ta yanke hukunci ne a ranar Laraba 6 ga watan Satumba da muke ciki. Ana sa ran cewa kotun zaɓen da ke jihohi daban-daban na ƙasar nan ma za su sanar da hukunce-hukuncen shari'o'in zaɓukan gwamna da suka gudana a jihohi. Tun bayan sanar da zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓe ne dai Atiku da Peter Obi ke ƙalubalantarsa a gaban kotu. Sun yi iƙirarin cewa Tinubu bai cancanta ba, kuma zaɓen nasa da aka yi wanda ya kai ga bashi nasarar zamowa shugaban ƙasa cike yake da kurakurai. Kotun za kuma ta yanke hukunci kan ƙorafe-ƙorafen da jam'iyyar APM ta shigar dangane da zaɓen duk a ranar Laraba. To a nan kuma kamfanin siminti na Dangote ya biya akalla naira biliyan 412.9 kuɗin haraji ga gwamnatin tarayya a cikin shekaru uku. Jimillar naira biliyan 990.24 kamfanin ya biya a shekarar 2020 da kuma naira biliyan 173.93 a shekarar 2021, yayin da ya biya naira biliyan 141.69 a shekarar 2022. Dukkan waɗannan maƙudan kuɗaɗen an biya su ne daga kamfani guda ɗaya kacal ƙarƙashin Aliko Dangote. Dangote ya tabbatar da cewa yana biyan haraji a kan lokaci kuma daidai kamar yadda yake dole a kan kowane ɗan ƙasa idan yana son ci gaban kasuwancinsa. Ya bayyana cewa gwamnati ba za ta iya samar da kayan more rayuwa ga al'umma ba sai da biyan kuɗin haraji. Dangote ya shawarci gwamnatin tarayya ta inganta biyan haraji a ƙasar, inda ya yabi tsarin ƙaddamar da kwamitin shugaban ƙasa na kuɗaɗe da haraji. Sauran kamfanoni da ke ƙarƙashin Aliko Dangote suna biyan maƙudan kuɗaɗe na haraji a tsawon lokaci da ake magana. Hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS a yau Litinin 4 ga watan Satumba ta bayyana cewa ta bankaɗo wani shirin yin zanga-zangar tayar da tarzoma domin ɓata sunan gwamnatin tarayya da jami'an tsaro kan abubuwan da suka shafi tattalin arziki. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Peter Afunanya ya sanya wa hannu. Hukumar ta bayyana cewa ta gano masu kitsa wannan mummunan ƙullin, sannan tana nan tana sanya musu ido. DSS ta ce bayanan sirri sun nuna cewa daga cikin jagororin da ke kan gaba wajen shirin akwai wasu 'yan siyasa waɗanda suke tattaro shugabannin ɗalibai, matasa, ƙungiyoyi, ƙabilu da masu jin zafin gwamnati domin gudanar da zanga-zangar. Hukumar ta shawarci shugabannin jami'o'i da sauran makarantun gaba da sakandare da hana ɗalibansu shiga cikin duk wasu abubuwa da ka iya kawo rashin zaman lafiya a ƙasa. Haka kuma hukumar na shawartar iyaye da su yi kira ga 'ya'yansu da su guji shiga dukkan irin abubuwan da suka saɓa wa doka da oda. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayinku kan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga labaran zai dora. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ƙaddamar da wasu ƙananan asibitoci guda 5 da aka tsara su a cikin manyan motoci domin gudanar da ayyukan jinya ga al'umma.
Gwamnan, wanda ya yi samu wakilcin mataimakiyarsa Dr. Hadiza Balarabe, ta ce motocin da aka ƙaddamar za su inganta harkokin kiwon lafiya da inganta walwala da rayuwar al'ummar jihar Kaduna. Sanata Uba Sani ya ce asibiti tafi da gidanka zai yi ayyuka da dama da suka hada da kula da lafiya masu juna biyu da jarirai da yara. Akwai na'urar haske ta binciken tafiya da duk wani bincike da ɗakin gwaje-gwaje na cututtuka da suka hada da zazzaɓin cizon sauro, HIV, hepatitis B da C, tsarin fuka da dai sauransu. Tun da farko, shugabar ofishin ƙungiyar UNICEF ta Kaduna, Gorida Barkila, wadda ta yi magana a madadin UNICEF da Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO da sauran ƙungiyoyin samar da ci gaban al'umma, sun taya Gwamna Uba Sani murnar cika kwanaki 100 akan karagar mulki, sun kuma jinjina masa kan ayyukan ci gaba da yake kawowa jihar Kaduna. Shugabar ta yaba wa gwamnatin jihar bisa ƙaddamar da asibitoci akan motoci na tafi da gidanka domin kula da marasa lafiya, inda ta ce hakan zai kai ga mutane da dama da ba su damar zuwa ganin likita sun amfana da tsarin wanda zai inganta lafiyarsu. Bayanai sun fito a game da yadda za a yi rabon naira tiriliyan 8.3. Bayanai sun fito a game da yadda za a yi rabon naira tiriliyan 3.8 da gwamnatin Najeriya ta samu daga harajin gwamnatocin jihohi da kuma gwamnatocin tarayya, su ne za su tashi da kaso mafi tsoka. Adadin abin da za a raba shi ne naira tiriliyan 3 da biliyan 860 da miliyan 867 da dubu 332 da naira 987.42, inda gwamnonin Najeriya kaɗai za su karɓi naira kaso 73 cikin ɗari na kuɗin shiga da aka tara. Gwamnatin tarayya za ta samu kaso 14 daga cikin haɗin, yayin da hukumar tattara haraji ta ƙasa FIRS mai albarkatun tattara haraji a ƙasar nan za ta samu kaso 4 a cikin ɗari. Ƙwararrun da suka yi sanadiyar samun kuɗin suna da kaso 5 na naira tiriliyan, kaso 5 na naira tiriliyan, amma ba za a saka biyansu a cikin kason ba. Rahoton ya ce lauyoyin gwamnatin tarayya suna da kaso 2 cikin ɗari, yayin da bankuna da wasu za su samu kaso 2 da za a biya sau ɗaya a tashin farko. Gwamnatocin tarayya da na jihohi za su ci gaba da karɓar kuɗin a duk lokacin da aka tara harajin da ya jawo aka shigar da ƙara a kotu. Mutane akalla uku ne aka tabbatar da sun rasa rayukansu sakamakon ta ambaliyar ruwa da ta afku a ɗakin gari da ke ƙaramar hukumar Sulu ta jihar Kebbi. Shugaban ƙaramar hukumar Sulu, Alhaji Muhammad Lawan Shiru ne ya bayyana hakan. Lawal ya bayyana cewa mummunan lamarin ya faru ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata sakamakon mamakon ruwan da aka safa sa'o'i masu yawa ana yi. Ya ce ruwan ya riƙa gangarowa daga kan tsaunuka da ke zagaye da tsari da ɗakin gari ya ƙara taimakawa wajen ƙaruwar ambaliyan. Ya ƙara da cewa sun shafe sama da shekaru 20 suna fama da matsalar ambaliyar da kuma da ƙoƙarin da gwamnatocin na samu dan ɗakin da Atiku Bagudu suka yi na magancewa. Shugaban ƙaramar hukumar ya bayyana cewa za a iya magance matsalar ta hanyar gina shinge na kankare da kuma hanyoyin fitar ruwa a jikin tsaunukan da ke gangarowa da ruwan. Ya kuma yi kira ga mazauna yankin da su guji yin gine-gine akan hanyoyin ruwa da kuma zuba shara da sauran tarkace a cikin magudana da ruwa ke wucewa. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran ne a madadin ita Abubakar Murtala Ibrahim Yahaya Bala Fage sada da ku. Ni da na karanta Amiyatar Mamman Suka nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.